Wannan dai shine labarin da ya karaɗe shafukan sada zumunta, baya ga kuma zamowarsa abin tattaunawa ga Kanawa. Ganin yadda rahoton da jaridun Najeriya suka rawaito ya nuna sunan Abdulaziz Ganduje a matsayin wanda ya gabatar da koke ga hukumar yaƙi da zambar ta Najeriya wato EFCC. Yana mai zargin cewa dai akwai walankeluwa kan tasarifi da wasu filaye da ya ɗora zargin ga mai ɗakin gwamnan Kanan wato Farfesa Hafsat Abdullahi Ganduje, wadda kuma bayanan suka ce har ma ta ƙi amsa gayyatar hukumar ta EFCC. Abin da ya sa muka tuntuɓi hukumar ta EFCC don ji da gare su, amma sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto shiru kake ji. To ko me doka ke cewa a Najeriya game da matsayin tuhuma kan matan gwamnoni? Tambayar kenan da newa barista Abba Hikima, wani lauya mai zaman kansa a jihar Kano.
A iya abin da muka sani a dokokin Najeriya shine mutum kala huɗu ne wanda ba a iya gurfanar da su a gaban kotu domin a yi musu shari'a ta hukuncin laifi. Wannan mutane ko su ne shugaban kasa da mataimaki da kuma gwamnoni da mataimakansu. Bugu da ƙari, shi wannan ofishi da ake ta magana a kansa, ofishin matar gwamna, ba ofishi ne wanda muka san shi a dokance ba, kawai abu ne wanda 'yan siyasa suke faɗa kuma abu ne wanda tsari yake tafiyar da shi. To amma kamar irin wannan yanayi da abu ne mai sauƙi, tunda EFCC hukuma ce ta ƙasa, warrant za a ba da daga hukuma ko daga kotu. Idan an ba da wannan warrant, babu wanda zai hana wani ma'aikatan doka ya aiwatar da warrant.
To duk da haka wannan lokaci ba a ji komai daga ɓangaren gwamnatin jihar Kano ba ko wani makusancinta, amma sai dai batun na ci gaba da ɗaukar hankulan jama'a. Comrade Kabiru Sa'idu Dakata, shugaban wata ƙungiyar fararen hula ne da ke rajin yaƙi da cin hanci wato Kaja, ya shaidar da tasu mahangar.
Mu muna kallon shi ne ta fuskar cewa yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya yana ƙara samun ci gaba. Domin shi abin da wannan bawan Allah ya yi kamar wani juyin juya hali ne a abin da ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa. Domin ɗaya daga cikin matsalolin da wannan yaƙi ke fuskanta a Najeriya shine an addinantar da shi, an ƙabilantar da shi, an 'yan uwantar da yaƙi da cin hanci da rashawa.
To sai dai kuma da hantsin ranar Talata ne wasu jaridun Najeriya suka sake rawaito labarin da ke cewa shi ma tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Kwankwaso ya kauce bayyana gaban hukumar EFCC bayan wata gayyata da suka yi masa da ke da nasaba da tarin wasu zarge-zargen ba daidai ba. Har ma rahoton ya ce kaucewa amsa gayyatar hukumar ka iya jaza yin arba da jami'anta. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.